Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu. An ci gaba da kamen mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar Libya, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu, domin a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suna cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya sakamakon irin abubuwan da ake musu. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a kwanan nan mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna kira ga shugaban ƙasarsu Abdurrahman Tchiani akan ya zo ya cece su, domin ana matuƙar gana musu azaba a cikin ƙasar ta Libya. Bayan kuma, mai sauraro, ka san cewa abin da yake kai mutane cikin ƙasar Libya ba komai ba ne ba illa neman kuɗi. Hakan ne sa wasu da yawa suke ganin cewa bai kamata a ce ana wulaƙanta mutanen ƙasar Nijar a cikin ƙasar ta Libya ba. To ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto a yanzu haka domin ku ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu akan irin al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasar ta Libya akan mazauna ƙasar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka idan mutum ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to bai kamata ya zauna haka kawai ba, kamata ya fito ya ringa kiraye-kiraye akan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani akan ya ɗauki mataki akan irin abin da ake wa mutanen ƙasar Nijar ɗin a cikin ƙasar ta Libya. Babu shakka wasu da yawa suna Allah wadai akan abin da ake musu, duba da irin yadda, mai sauraro, kasancewa a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar Nijar yana iya fita wata ƙasar ya je ya nemi kuɗi. Haka zalika a ƙasar Najeriya su ma wasu daga ciki suna shiga cikin ƙasar Libya domin su nemi kuɗi. To mai sauraro, ka san cewa akwai labaran da suke ta yawo a kafofin sada zumunta ba tun yanzu ba, na irin yadda ake bayyana cewa ana kamo mutane daga cikin ƙasar ta Libya idan mutum ba ɗan ƙasa ba ne ba, a wullo shi cikin ƙasar da yake. To a yanzu haka fa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar za mu iya cewa suna da yawa a cikin ƙasar ta Libya. Hakan ne sa ake ta kama su kuma ake wullo su cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane da yawa ba sa jin daɗin abin da yake faruwa a kai. Ga waɗannan cikakkun rahotanni, mai sauraro, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda wannan labari ya kasance a halin yanzu akan abin da yake faruwa a yanzu haka. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Yau na ƙetare rijiya da baibai. Da ƙyar na sha wallahi. Yau wanga wata ko ban samu ko dala ba, alhamdulillah yan uwa. Kuburi Suwani ko kuma a ce can Suwani aka kira ni in tai wajen wani aiki. Motan muna darasawa yana kallo aka damke wasu aka sa su cikin kwantina. Wallahi ana ta ana kamu dada wa'annan bayan Allah da aka kama yan uwansu in sun je a duk wanda ke bisa hanyar nan ta Kuburi Suwani, abin da ya ta can wajen sharikata subbun nan hanya mai tankirmiya. To in ka ga mutunan ka bai zo ba da murice, buwabobi na can jibge ana ta kama mutane wallahi. Na ƙetare rijiya da baibai. Masu ba da labarin an kama mutane da yau an kama da an ba da labarin an kama su suma. Ubangiji Allah kare tsare mu, Allah kiyaye. Wani aiki ne na taya aikin wajen janga janga ba ta yiwu ba, kuma dai Allah ya tsare, dai Allah ya kiyaye sa na ƙetare rijiya da baibai. Kwantina ina kallo ana sa mutane wallahi. Direban nan ina kallo ana kaiwa yana burki, na ce sabkin nan. Ina hita ina tsallake hanya da gudu. Da kyar na sha. Allah ƙara tsare mu ya Allah. Kai mu wa kasan nan muna nan ko a mutu ko a yi rai. Eh yauwa. Ba mu wuce a Turai ba. To mu zamna na ai ta kama mu. Ai ta kama mu, in an kama mu ce Cani, in Cani ya sabka wani ya zo mu ce wani, in wani ya sabka wani ya zo mu ce wani, ba mu zuwa Turai ba. To mu zamna nan. Ai ta biyan mu da gudu ana kama kamar kuda, kamar wara, kamar sabro. Ana biya ana kamu, ba mu san Turai ba. Mu ba mu yarda da Turai ba. Ba mu zuwa Turai. Mu zamna nan ai ta biyan mu ana kamu. Shikenan mu zamna nan.
Ubangiji Allah ka tsare ni tsarewa. Yau dai Allah ya tsare ɗan ƙasa. Dada wa'anda aka kama nan, bayan Allah in suna da yan uwa bisa hanyar Kubri Suwani, ana ta kama mutane. Wallahi ina kallo ana sa mutane kwantina. Duk wanda yake da wani wanda ya fita ya can wajejen, mutum ya kiyaye. In kuma mutum ya ga dan uwan shi bai zo ba, ko abokin shi ko wani nashi bai zo ba wajen Kubri Suwanin nan, wajen Suwanin nan can dai za a cewa Kirmiya, to wallahi an damke mutumin shi, ya neme shi hijira. Buwabobi ne da kwantinoni, sa mutane kawai suke. Da sun ga mutane cikin mota, sabkewa kawai suke. Ƙasa za ku wuce lafiya lau. Mun taho, Allah ya tsare, na ce a dakata. Aikin ma bai yiwu ba, Allah da ya maido ni lafiya. Da yanzu ni ma an yi ciki da ni. Yo, magana ce suke ta a yi fasfor, a yi ikama. Ikaman nan 5,000 ake yin ta, 6,000. Fasfor in nan shi ne 700 ake yin shi, ka buga min 7,000. Yo, mu yan Nijar, yan mutane suna da ma 7,000 bakwai, wallahi ba da yanzu wasu ma duk barin garin zasu. Wani da ya ba da 7,000 shi sai dai a yanka shi fa. Wallahi mutanen mu ba su yarda da su yi takarda ba fa. Sai dai kawai Cani a yi ta kira, Cani taimakan mu, Cani ya damu. In shi ma ya sabka, wani ya zo, wani an kama mu, wani an kama mu. In wanga ya sabka, haka dai za ku yi ta haƙuri da mu shugabannin. Tunda mu ba mu yarda mu tai Turai ba. Ku kuma ba ku yarda ba ku ce mun mu tai Turan. Mu kuma jira muke sai an sauko mala'ika daga sama ya ce 'yan Nijar ku tai Turai. Wala ko jiya wani Balarabe sai da gaya mini, ya ce mutanen ku wai me yasa ba su san ta Turai? Menene aka muku da ba ku san ta Turai? Baka tai Turan ba ma sai a kama ka. Mutanen duk da aka kama suna nan hijira, muna da mutane ba wanda ya ba hanyar Turai, kuma suna ce an kama suna kasu. Da kai da wanda ya tai Turai duk baka tai Turan ba ma an kama ka, sai ka biya 5,000 a hiddo ka. Har gwanda ma ka tara kuɗin ka tai Turai, in Allah ma rabo ka shiga shikenan. Habibullah da Allah ya tarar da shi, gashi nan ku da shi, sai dai yana cin batata da nama ya wuce daga muku hannu. Ga dan da ba ya so an girma, ga dan da ba a so ya girma. Ku kuma kun ce Libi, ku zauna Libin. Allah ya tsare mu, mu da ku baki dai. In kun ji shawara kun yarda ku zan masu tunani masu hankali, kun ga dama ku tai Turai. In ka tai Turai ka samu kuɗi, ba bani za ka yi ba, ba gidanmu za ka kawowa ba, ba ni za ka ba, ba gidanku za ka kai ba. Dan ka tsira dan gaske ga can ya tsira, sai dai kama mun gwagwarmaya. Duka ta nan suka bi, suna nan duka da suka wuce, kamar mu suke, kamar su muke. Allah ne ke ketarawa, Allah zai ketarar da mu. In ba ku ga dama ba ku zamna mu zanna nan mu da ku, a yi tabbiyan mu da gudu kamar wara ana damka har Allah kawo mu ƙarshen abin. Allah sa mu, Allah tsare mu, Allah kiyaye gaba.
Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa barkanku da wannan lokaci. Ba za mu bai da muku hannu a agogo baya ba, amma dai ku sani waɗannan mutanen suna da buƙatar su ga sun wargaza tahiyyar nan da ake yi ne wai ta hanyar baki da ta hanyar iya munafucin da suka iya. Shi yasa suke ɗauko laifuffuka da abin da suka ga dama suna kaɗa prime minister. Wato idan kuna tune kuna yin dogon nazari, daga cikin prime minister da aka fara transition da su a cikin ƙasashen AES, namu kaɗai ne Ali Muhammad Lamine Zeine wanda ya saura aka fara da shi tun farko har yanzu. Tsammani suke sai 'yan system, amma duk waɗanda na waɗancan ƙasashe abokanin tahiya waɗanda aka hudda, ai kowane akwai abubuwan da ya yi, akwai abubuwan da suka bayyana a tattare da shi. Amma a ƙarshe firaministan Mali Choguel Kokalla Maïga, ai yana nan tsohon firaminista ne, amma yana nan yana ci gaba da me, duk da an tsige shi daga mukamin shi, yana nan yana ci gaba da goyon bayan ƙasarsa, saboda bai da wata ƙasar ta wuce Mali, kuma yana goyon bayan abubuwan da ake yi na ganin ana ci gaba, sannan yana Allah wadai da abun da ake na ana yi na kawo ma ƙasarsa hari. Bambancin shi da waɗancan malalata waɗanda ke tsammanin wai idan ƙasar ka baka son wanda yake ikonta, a abun da za ka yi kai addu'ar ko wani bala'i ya faɗo mata. Mu mun yi adawa lokacin siyasa, amma ba mu taɓa yin wannan ƙasar mu ko addu'a ba. Ka je ka iske shafin mu Facebook, TikTok, ka bincika ka gani. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ne da dama, ya kuke, a tsare ku, ya kotan naku, komi daidai? Ina muku fata alheri.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa kai ma ba za ka ji daɗin irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu ba, wanda fatan da mutane suke shi ne a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kawo ɗauki akan wannan al'amari da yake faruwa, domin idan har ba a kawo ɗauki ba, za a ci gaba da muzantawa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a cikin ƙasar ta Libya, wanda fatan da muke a yanzu haka shine shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani Ya amsa kiraye-kirayen da talakawansa suke mai a yanzu haka, domin wannan kira kira ne na gaggawa, haka zalika kira ne wanda ya kamata a ce ya amsa tun da wuri kafin lokaci ya ƙure, domin a yanzu haka mutane da yawa a yanzu haka suke buƙatarsa, duba da irin yadda suke cikin wani hali a cikin ƙasar ta Libya. Wasu da yawa sun yi tunanin cewa an daina kama akan yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ganin cewa a kwanakin baya dai an yi kame-kame akan mutanen da suke cikin ƙasar ta Libya, amma a kwanan nan kuma sai aka ji shiru. To kwatsam kuma sai labarin ya ƙara yawo a kafofin sada zumunta, aka bayyana cewa ana ci gaba da kame a cikin ƙasar ta Libya, wanda wasu da yawa gani suke a yanzu haka tabbas wannan kamen da ake kame ne wanda bai kamata ba, haka zalika kuma bai dace ba, domin ita ma ƙasar Jamhuriyar Nijar tana karɓar baƙuncin mutane, domin ka san cewa, mai sauraro, wasu daga cikin ƙasar Najeriya su ma suna shiga cikin ƙasar Nijar ɗin domin su nemi kuɗi. Haka zalika su ma wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar ɗin suna shigowa cikin ƙasar Najeriya domin su nemi kuɗi. To haka dai abubuwan suke wakana a yanzu haka. Ita kuma ƙasar Libya a halin yanzu ta ga cewa ba za ta jure ba wata ƙasa ta ringa zuwa tana shigowa cikin ƙasarta tana neman kuɗi a banza. A yanzu haka, mai sauraro, wace shawara za ka iya bayarwa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Haka zalika me za ka iya cewa akan yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu? Domin mutane da yawa suna ta fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an samu sauyi akan al'amura da dama. Muna so, mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Mu dai yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.